Dinga zagin wadda ba shi da shi. Ka san wani cewa zai yi, in ka gan shi a rana ka bar shi a ranansa. A to ai ranan shi ma ba shi kai kansa ba. Idan son sa ne shi ma zai shiga cikin talauci ya zauna ne? Ba zai shiga cikin talauci ya zauna ba. To kar ka walakanta shi don shi talaka ne. Idan ya ce yana son magana da kai, ka saurare shi. Idan ya ce yana son magana da kai, ka saurare shi. Abinda Allah ya baka nan falala ce ta Allah. Kuma ka kalli yadda muke rayuwar. Idan kana kallon wani kana mishi kallon jahili ne, sai ka samu watakila a duk da jahilcin san kuma shi kuma ya fi babanka ilimi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Idan kana ma wani kallon jahili ne, kana so ka zage shi, shi jahili ne, sai ka samu a jahilcin da kake so ka zage shi ya fi mahaifiyarka ilimi. Haka ne ko ba haka ba ne? To ashe kenan inda za a yi zagi da jahilci sai a dinga zagin mahaifinka kai ma? Zaburar da mutane ake a ce su tashi su nemi ilimin addini.
Allahu Akbar.
Akan musu faɗa ne a razanar da su daga haɗari na jahilci, amma ba abin gori ba ne ba. Dukiya ba abin gori ba ne ba. Idan mai dukiya ya san addini, to a rayuwar da zai yi a tsakanin al'umma zai fi kowa kaskantar da kansa.
Allahu Akbar.
Idan mai dukiya ya san addini, ya san Allah, to a anguwarsu, a garinsu sai ya fi kowa kaskantar da kai. Duk wanda kaga saboda ya samu abun duniya yana walakanta mutane, bai san rayuwa ba ne, bai san rayuwa ba ne. Duk wanda kaga ya samu falala a rayuwa, sanadiyar falalar yana walakanta bayin Allah, to bai san rayuwa ba ne. Yana buƙata a sashi a makaranta a koya mishi rayuwa. Duk abin da ke hannun bayin Allah, Allah ke ba su. Wanda kaga bai samu ba, Allah ne ya kame.
Allahu Akbar.
Allah ne ya kame. Bayan Allah, muna fahimta? Allah ya hana sashinmu ya walakanta sashi. Allah ya hana sashinmu ya tozarta sashi. Allah ya hana sashi ya yi walakanci da izgili masashi. Duk abin da kake ganin kataka za ka yi izgilin, Allah ne ya baka wannan abu. Idan kuna ganin shi ɗan gajere ne, kuna tsokanan shi guntu guntu, shi yayi kansa ne? Gaya mishi guntu guntu in ba so walakanta shi ne. Wannan zagin gajartan shin da kake zagin na komawa kan Allah ne, domin Allah shi yayi shi haka. Idan baki ne kana zagin shi da bakinsa, zagin yana komawa kan Allah ne, domin wanda yayi shi bakin shine Allah. Ba a zagin halittar mutum, ba a zagin wata sifa ta mutum, ba a walakanta mutum, ba a tozarta mutum. In kaga mai walakanta mutane, to bai san rayuwa ba ne. In kaga mutum na walakanta jama'a, to bai san rayuwa ba ne. Kun ga Allah sai da ya kirayi masu imani sai ya ce la yaskar qaumun min qaumin, kar sashi su dinga tozarta sashi. Shine annabi yake cewa a hadisi, inna Allaha huwa ad-dahr, la tasubbu ad-dahr fa inna Allaha huwa ad-dahr. Kar ku dinga zagin zamani da lokaci ko canzawan abubuwa. Allah shi ke cancanza abubuwan. A wani hadisi, hadisul qudusi.